Daga farko zuwa ranar ƙarshe, yadda shirin tsige Trump ya wakana. AFP ta kawo jerin yadda abubuwan suka wakana har aka kai ga tsige shugaban Amurka Donald Trump a Majalisar Wakilai. Kafin Trump ya bar ofis, sai da sanatoci suka kaɗa ƙuri'arsu. 25 ga watan Yuli, Donald Trump ya yi magana da sabon shugaban ƙasar Ukraine da aka zaɓa, Volodymyr Zelensky, na tsawon mintuna 30 a wayar salula. Kafin nan Trump ya dakatar da gudunmawar miliyoyin daloli da Amurka ta saba bawa Ukraine. 12 ga watan Agusta, wani ɓoyayyen jami'in tsaro ƙasan Amurka ya fara bankaɗo wa duniya wayar sirri da aka yi tsakanin Trump da shugaba Zelensky. 1 ga watan Satumba, fadar shugaban ƙasa ta saki gudunmawar da aka saba wa Ukraine domin magance matsalar tsaro. 24 ga watan Satumba aka fara binciken Donald Trump da zargin tursasawa Ukraine ta gudanar da bincike akan Joe Biden, wanda ake ganin zai kara da Trump ɗin a zaɓe. Majalisar Wakilai ta samu Trump da laifi a matsayin shugaban ƙasa. 25 ga watan Satumba aka saki rahoton wayar da aka yi tsakanin Trump da shugaba Zelensky, inda aka tabbatar Trump ya sa a yi bincike game da Joe Biden da ɗansa. 26 ga watan Satumba an fito da bayanan sirri da wani ya saki na zargin Trump da amfani da ofishinsa wajen tasirantar zaɓen 2020 da kuma ƙoƙarin ɓoye wasu bayanan. Nuwamba 13 zuwa 21, a wannan lokacin ne aka fara sauraron jama'a a kwamitocin majalisa. Tsohon jakadan Ukraine da manyan jami'an Amurka sun ba da shaida a majalisa. 3 ga watan Disamba aka fito da rahoton binciken da aka yi kan zargin Trump da aikata laifuffukan da ake zarginsa da su. 10 ga watan Disamba Majalisar Wakilai ta fito da laifuffuka biyu da aka kama Trump da su. 18 ga watan Disamba an samu Donald Trump da dukkan laifuffukan da ake tuhumarsa da su a majalisa. 'Yan majalisa 230 ne suka kaɗa ƙuri'ar cewa shugaban ƙasar ya yi laifi, a yayin da 197 suka nemi kada a tsige sa.